Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 44.
Ita tunda ta tashi a gidansu, towel ɗaya ta taɓa gani, shi ma wani tsohon towel ne da suke goge tsakar ɗaki da shi idan an gama shara. Kowa in zai shiga wanka da zani yake shiga ya fito. To ita da ta gama wanka ta ɗauro zanin za ta fito. Kafin ma ta ɗauko kayan da za ta saka, ta zo ta shafa mai jikinta ya gama bushewa. Yanzu kuma ga towel ɗin na a wadace a kowane bayi. Amma rashin sabo da kuma mantuwa kamar yadda ta ce masa. Goshinta ya sumbata, ya kuma rankwafa ya sumbaci leɓenta a hankali. Sanda ya janye, sanyin da take jin jikinta ya yi, ba shi da alaƙa da sumbata da ya manna mata. Wani irin sanyin jiki ne da zuciyarta take ce mata ta san irin shi. Ba so ɗaya ba, ba kuma so biyu ba. Amma inda ta san irin shi ɗin ne take lalube ta rasa. Lokacin da Jabir ya juya yana taka da nufin barin ɗakin, sai ta bi bayan shi. Haka kawai ta bi bayan shi har ƙofa yau. Ko da ya murza mukulli ya buɗe ƙofar ma ya juya ya kalle ta, sai zuciyarta ta karye. Sanyin jikin da take ji yana ƙaruwa har ya nuna a kan fuskarta. Murmushi ya yi mata, ya miƙa hannu ya dafa kanta yana yawo da tafin shi akan gashinta yadda yakan yi. Da babu kitso ma, zai zira yatsunsa ne a ciki yana yawatawa yana hargitsa mata duk wani gyaran gashin da ta yi. Bai kuma ce komai ba ya fita yana jan ƙofar. Ba ta san me yasa take son fassara shirinsa ba. Me yasa take jin a ɗaya daga cikin fassara akwai bankwanan da bai furta mata ba. Wani irin tsoro ya tsirga mata hatsi ka jikinta na tashi. Ba shiri ta wuce ta koma ɗaki. Ta ɗauro alaula. Gara ta zo ta tayar da sallah ko za ta samu nutsuwa. Kuma addu'o'in da za ta gabatar su za su zame mata katanga tsakaninta da mugun tunanin da yake neman mamaye ta. Jabir ma da ya fita, sai ya shiga motarsa yana barin gidan. A hanya ya tsaya ya sallar magariba. Bayan ya sake shiga mota, ya karya ta zuwa titin da zai sada shi da unguwarsu. Sai zuciyar shi ta buga, sai kuma bugun nata yi masa rakiya, har ya ƙarasa ya shiga da mota. Ya yi fakin. Lokacin da ya fito daga motar, sai yake jin ƙarfin bugun da zuciyar shi ke yi na ƙaruwa har cikin tafukan ƙafafuwansa da suke jinsa zuwa cikin gidan da kyar. Sallama da ya nufin yi ma, ya zuciyar shi ta tsaya bata fito fili ba. Haka ya murɗa ƙofar ya shiga. Bai san dalili ba, sai ya tsinci kanshi da ƙwala Aisha kira tun daga falo. Tasha! Muryar shi da ta koma cikin kunnuwan shi, da ta kuma shirin da ya biyo bayan murya, na saka shi jin wani irin tsoro da bai taɓa sanin shi ba a tsawon rayuwarsa. Da ya ƙarasa ɗakin su kuwa, ya murɗa ƙofar ya shiga, duhun ɗakin sai ya ƙara masa firgicin da yake ciki. Akwai ƙamshin turarurrukan Aishar da kuma ma na ɗakin da take amfani da su. Amma sai hancinsa yake jiyo masa wani abu tsakanin wannan ƙamshin. Wani abu da baya ma so ya ba ƙwaƙwalwar shi damar tantance masa ko menene. Saboda ta bugun zuciyarsa ya ragu, babu sautin, ya yi wani ƙasa, kamar zuciyar tasa na masa barazanar tsayawa a kowane lokaci. Nufinsa ya ƙara saya kunna ƙwan fitilar ɗakin. Ya ma manta akwai wani makunna a bangon da yake. Sai ya taka da nufin ya kunna na kusa da gadon. Ya ji ya ci karo da wani abu a ƙasa, wani abu kamar mutum. Ƙafafuwan shi suka rasa ƙarfinsu. Bai wani yunƙuri ba, ya yi ƙasa gaba ɗaya. A kowane irin duhu, a tsakanin dubban mutanen da za su kasance a cikin duhun, zai tsame Aisha, hannun shi ya sauka a jikinta, ko bai laluba ba. Zuciyar shi za ta sanar da shi ita ce, kamar yadda ya faru yanzu. Sai dai ɗago ta yake ƙoƙarin yi, harshen shi ya masa nauyi da ya kasa kiran sunanta. Babu ma'aunin da zai ɗauki girman abin da ya lulluɓe shi. A karo na farko yake tunanin dalilin da ya sa duk kalolin duniya, asibitoci da yawa suke zaɓar fentin bangwayensu da farar kala. Ba wai baya son kala ba ne, ai yana da kaya da yawa farare, amma yau kala ce yake jin akwai wani abu na rashin jin daɗi a cikinta, kamar tana fassara wani abu ne da ba alkhairi ba. Waiting area ne, ba zai ce kuma ga yadda aka yake zaune ba. Abubuwa ne suka zo suka wuce masa kamar a mafarki. Daga durƙushen da yake, yana jin tashin hankalin da yake mamaye shi. Wayar shi da take aljihu ta yi haske, ya kuma rasa inda ya samu azancin ganin hasken wayar. Ko don duhun da yake ɗakin ne? Ya dai zaro wayar, ya kuma ɗaga kiran ya kara a kunne, inda ya ji muryar Mus'ab.
Bai tantance me yake cewa ba. Hamma, ya kira. Akwai wani abu a muryar shi da ya sa Mus'ab ɗin sanin ba lafiya ba. Aisha, Hamma matata. Ya ƙarasa numfashin shi na masa barazana. Kana ina? Mus'ab ɗin ya tambaya cike da nutsuwa. Ɗaki, gida. Ina gida. Ba ta motsi Hamma. Tana kwance, ban san me ya same ta ba. Cewar Jabir cikin rashin nutsuwa. Gani nan, ka zauna a inda kake, tare da ita. Ka zauna a nan, gani nan zuwa gida. Bai koyi cikakken minti 20 ba ya ƙarasa gidan Jabir ɗin. Ya kuma wuce falon zuwa ɗakunansu. Yana ƙwanƙwasawa har sai da ya ƙarasa ɗakin da ya ji muryar Jabir yana cewa ya shiga. Da fitilar wayar shi ya amfani ya kunna switch ɗin ɗakin. Zuciyar shi ta buga, ta sake bugawa, ganin Aisha kamar babu rai a jikinta. Ga kuma jinin da yake kwance a ɗakin. Jinin da yake yawata idanuwan shi a jikin Aisha yana neman daga inda yake fitowa, saboda rigar jikinta duk ta ɓaci da shi. Ya ganin shi kuma bai ga daga inda yake fitowa ba. Ɗauko ta Jabir, ya faɗi muryar shi na rawa. Sai dai kallon shi Jabir yake kamar bai gane abin da ya faɗa ba. Ka ɗauko ta mu tafi asibiti na ce maka. Ya yi magana cike da umarni wannan karan. Sai lokacin kuma Jabir ɗin ya ji shi. Duk da asibiti ne kalmar da tafi ƙarasa masa. Haka ya ɗauki Aisha yana bin bayan Mus'ab har motar shi. Bai tsaya tambayar Jabir komai ba. Da dai ya buɗe masa baya ya kwanta da Aisha ya bi ta, sai ya rufe murfin motar, ya zagaya ya shiga. Asibitin da shi yake zuwa da iyalin shi. Wani asibiti na wanda suka ci suka tada kai a garin Kano, can ya nufa da su. Ganin yadda suka shiga da Aisha ya sa aka zo aka karɓe ta babu ɓata lokaci. Jabir dai ya bi su har ɗakin da aka shiga da ita, kuma juyin duniya ya fita, ya yi kamar baya jin su. Sai da Mus'ab ya ƙarasa ya kamo hannun shi ya fito da shi, ya zo ya zauna da shi a inda yake yanzu. Haka ya fita ya siyo ruwa mai sanyi ya kwance robar, ya dawo yana miƙa a Jabir. Bai yi musu ba ya karɓa. Ya yi mamakin yawan wanda ya sha. Ya miƙa Mus'ab ɗin roba. Ya karɓa ya rufe yana ajewa a ƙasa. Sai dai shi bai zauna ba. Tunani yake abin da ya faru, wanda kuma zai iya bashi amsar, alamun sun nuna baya cikin nutsuwa da zai iya yin hakan. Lokaci suka ɗauka sosai, dan tun Mus'ab na tsaye har ya zauna, kafin aka zo aka kira su ofishin likita. Tare suka shiga, Jabir ya zauna a kujera, Mus'ab ya tsaya a gefen shi. Ya kuke da mara lafiya? Likitan ya tambaya. Mijinta ne ni, wannan kuma yayana ne. Daga ido likitan ya yana kallon Mus'ab. Su duka kuma sun san ma'anar kallon asibiti da ƙa'idojinsu. Ka yi magana kawai, Jabir ya bashi izini. Mun samu mun tsaye da zubar jinin. Ta bugu ne sosai a kanta, ga kuma cikin da take ɗauke da shi. An yi sa'a babu abin da ya samu bebin. Sai dai tana buƙatar hutu saboda likitan bai ƙarasa magana ba saboda dariyar da Jabir ya kwashe da ita. Dariyar da shi kanshi bai san ta ƙwace masa ba. So yake gane tun daga yaushe ne yake ta yawo a mafarki. Dan tashin shi da safe dama bai tashi ba? Kawai bacci yake yi mafarki ya tashi? Har ya ƙarasa gidan Sa'adatu, daga can kuma ya dawo gidan shi, ya samu Aisha a yadda ya same ta? Ya jinjina kai yana sake kwashewa da dariya. Mafarki na har da kai ya kwaso min Hamma. Ko dan mun kwana biyu ba mu haɗu ba ne? Jabir ya faɗi yana kallon Mus'ab. Shi kuma likitan duka su biyun yake kallo, yana so matantama akan hankalin Jabir. Wai tashi ce da ciki. Ko ni kaɗai na ji abin da ya faɗa? Duk da shi ma Mus'ab ɗin yana cikin ruɗani, sai ya dafa kafaɗar Jabir ɗin. Cikin taushin murya yake cewa likita, mara lafiya da muka kawo fa, Aisha Lukman Arabi. Ko dai an yi musayar fayil ɗinta da wani? Cikin mamaki likita yake kallon su. Wani irin musaya? Ita ɗin ce nake magana a kai. Me yake ya Jabir yayi? Kace tana da ciki? Ko ba ciki kace ba? Likitan ya jinjina kansa. Daga awon jinin da muka yi mata, ya nuna akwai ciki a jikinta. Shi yasa muka yi gaggawar yin scanning don mu tabbatar da lafiyarsa. Kuma scanning ɗin ya nuna mana lafiyarsa ƙalau, cikinta yana da sati 8. Mus'ab ɗin da ya Jabir ya sake kallo. Ba dariyar da yake kawai bace ta ɗauke, har jinin da yake kai kawo a jikinsa, ji yake ya tsaya. Fuskar shi ma da ta yi haske kamar takarda, ta nuna haka. Ta nuna jinin ya daina ƙarasa mata. Cikin wata irin murya ya furta, Hamma. San ganin ɗana har ya kai ƙadara ta yi min wannan wasa? Kai Mus'ab yake girgiza masa.
Ba zai ce ya tuna duka abin da aka ce akan matsalar Aisha da Jabir ta haihuwa ba. Ya dai riƙe na Jabir ɗin. Ya kuma san ya riga ya samu waraka daga tashi matsala.
Amma idan ba ciwon mantuwa ba ne ya same shi.
Hajiya Hasina da bakinta take faɗa masa matsalar Aisha ba mai magani ba ce. Matsalar da za ta kasance da ita ce har ƙarshen rayuwa. Shi ya sa mata damu a lokacin Jabir ya ƙara aure ko zai samu rabo. Har suka dinga tausarta suna cewa ta saka masa idanu a ga iyaka gudun ruwansa. Da kanshi kuma ya ce mata gashi ya kama magana auren da kanshi da lokaci ya haja. Haka kawai kika dinga damun kanki. Lokacin da maganar Sa'adatun ta taso. To yanzu kuma me likitan yake cewa? Idan har shi maganar da likitan yake faɗi ta saka shi a ruɗani, dole zai kiɗima Jabir. Dole kuma ya fara tabbatar da babu kuskure a cikin maganar likitan. Kafin ya ɗora Jabir akan benen burin da idan magana ta zama ba gaskiya ba, babu wanda yake da tabbas ɗin raunukan da zai samu idan ya faɗo. Shi yasa ya kama hannun Jabir ɗin ya fitar da shi waje, ya kuma koma ya kalli likitan cikin idanu yana faɗin, ka yi haƙuri. Magana da kai duka ta samu a ruɗani. Saboda ita wadda kake magana a kai tana da kwandishan ɗin da likitoci suka tabbatar mana samun cikinta abu ne mai wahala. Kallon shi likitan yake. Haka suka ce ba zai yiwu ba gaba ɗaya? Ɗan jin Mus'ab yayi. Ko ma cewa suka yi ba zai yiwu ba gaba ɗaya, to ya yiwu. Kai ma kuma musulmi ne kamar ni. Mun sani faɗar likitoci ba faɗin Allah ba ne, idan Allah ya so yin ikon shi. Balle kuma magana ta haihuwa. Numfashi Mus'ab ya ja. Duka maganganun likitan akan hanya suke. Amma hakan baya nufin za su kore shakkun da yake tare da shi. Ko dai za a ƙara dubawa. Ran likitan ya so ma ɓaci. Ba a son yawan sikanin a satukan ciki. Amma idan kuna shakku, sai a ƙara gwadawa a gabanku don ku tabbatar. Kai Mus'ab ya ɗaga masa. Da ya fito inda ya bar Jabir nan ya same shi. Yana tsaye yana jiran wani abin da zai gifta ya tashe shi daga mafarkin da yake. Haka kuma ya bi bayan Mus'ab da likitan har ɗakin da Aisha take. Inda ya sa wata nurse ta kira masa wata mata ita ma sanye da farin kaya. Jabir baya jin abin da yake faɗa saboda idanuwan shi na kafa akan Aisha da take kwance. Gefen kanta da wata babbar filasta. Hannunta ɗaure da ƙarin ruwa da alama bata ma san inda kanta yake ba. Mus'ab ne da likitan suka fice suna barin wannan matar, Aisha da kuma Jabir. Ita ta bashi kujera ta ce ya zauna. Da ya musu ba ya zauna, ta kuma janyo wani abu mai yanayi da kamar TV, kamar kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ta ƙarasa wajen Aisha ta ja mayafin da take lullaɓe da shi. Sun canza mata riga zuwa ta asibitin. Wani abu ta shafa akan cikinta tana ma Jabir ɗin magana. Ya saka ido sosai. Kaga? Kaga na? Ta nuna masa wani abu, wani ɗan abu da ya masa kama da wake. Ga bebin kana. Ƙura abin ido ya baya ko ƙiftawa. Sauran maganganunta na ɓacewa a cikin ruɗani da shakkun da ya lulluɓe shi. Bebi, bebi na, ya furta a hankali. Matar ta yi murmushi ganin yanayin fuskar Jabir ɗin. Kafin ta tashi, ta goge wa Aisha cikinta da tishu, ta ja mata rigarta, ta kuma janye na'urar tana gurgura ta fice daga ɗakin. A hankali Jabir ya juya, ya fuskanci gadon Aisha, da ya ja kujera ya matsa ta ɓangaren da babu ƙarin ruwa a hannunta, sai ya kamo hannunta, ya ɗora kanshi a gefen gadon yana wani irin sauke numfashi. Ashe akwai rabuwa a tsakanin shi da Aisha? Ashe garaje suka riƙa yi? Ashe da sun ƙara haƙuri. Haƙurin da bai kai shekara ba, da duka ba su wahala ba. Ba zai ce ga iya lokacin da ya ɗauka ba, haka bai gama tantance abin da yake ji ba. Sun da yi magana da Mus'ab, ba kuma zai ce ga duka abin da suka ce ba. A ciki dai ya tsinci cewa Mus'ab zai je gida, sai kuma ko za a kawo abinci. Sai wajen 11 saura na dare Mus'ab ɗin ya koma, da tarkacen duk da yake tunanin za su buƙata. Har da kayan canzawa ya tsaya ya siya wa Jabir, ya kuma haɗa musu da daddumar sallah. Sai kuma lokacin Jabir ya tuna bai yi isha'i ba, ya samu ya shiga bayi ya ɗauro alwala bayan tafiyar Mus'ab, ya yi sallah, ya zuba ruwan ti a kofi, don har lokacin Aisha bata motsa ba. Dole likita ya shiga ya duba ta babu adadi, yana tabbatar masa da bacci take. Har ruwan ma sun cire mata. Ya ji daɗin shayin, ya sha kayan ƙamshi, ga sukarin ya yi masa daidai yadda yake so. Da ya gama sai ya koma kan kujera. Wannan karan yana kamo hannun Aisha ta motsa, da sauri ya sake damtse hannun. Sai gashi ta buɗe idanunta da suke cike da bacci har lokacin. Hey! Ya furta muryar shi a shaƙe. Je, Ta amsa cike da rauni, wani rauni da ya daki zuciyarsa. Tunda ta buɗe idanuwanta ta san a asibiti take. Ta kusan sati 3 ba ta jin daɗin jikinta. Sai dai rashin sanin takamaiman abin da yake damunta ya sa bata je asibiti ba. To yau kuma tun safe da ta tashi, ta je wajen aiki, ta kuma ba da uzuri ta koma gida, ta kasa cin komai. Ko tunanin abinci ta sai ta ji zuciyarta ta tashi. Ruwa ma sai ta zuba coke a ciki, da ta sha sai ta ji ya mata daɗi sosai da sosai. To lokacin da ta kira Jabir, tana zaune ta ji wani irin yanayi da bata taɓa jin irinsa ba tun da take. Ga sanyin AC, amma zufa ta riƙa yi. Zuciyarta sai bugawa take da sauri-sauri, ga amai, sai da ta kamar ma ɗakin yana jujjuya mata. Numfashin kirki ma yana neman gagararta. Da bai ɗaga ba, sai ta tashi da nufin zuwa bayi ta yi amai. Ta san ta sauka daga kan gado, ta kuma ji wani jiri ya kwashe ta. Daga nan kuma sai duhu. Duhun da ta ɓace a cikinsa, sai yanzu da ta buɗe idanuwanta. I'm so so sorry. Kin kira ni. Kin kira ni. Hannun shi ta dantsa, ta so ta girgiza masa kai, amma ya mata nauyi, kuma gefen yana yi mata zugi sosai. Dama ta san laifin zai ɗauka ya ɗora a kan shi. Kar ka fara, ba laifinka ba ne. Ba lallai kana tare da wayar ba duk sanda zan kira. Kuma haka kawai ai ba za ka ƙi ɗagawa ba, musamman idan ka san ina buƙatar ka. Rashin gaskiya ne abin da ya lulluɓe Jabir. Wani irin rashin gaskiya da bai taɓa jin shi ba. Saboda uzurin da Aisha take ƙoƙarin yi masa, ta ma yi masa, bayan babu wani dalilin da ya hana shi ɗaukar waya. Tunda yana waya da ita a gidan Sa'adatu. Asali ma yana ɗaukar waya ya ambaci sunanta. Sa'adatu za ta tashi ta bar masa wajen. Sanda ya gama shi zai je ya same ta. Haka kawai ya ƙi ɗagawa. Ya gani, sai ma sa waya a silent. Kuma dama zan zo asibiti, ba na jin daɗi a kwanakin. Cewar Aisha tana kallon Jabir da yanayin da yake lallaɓa da fuskar shi. Sai lokacin ya kalle ta sosai, kallo irin wanda ya kwana biyu bai mata shi ba. Idanuwanta da suka yi zuru-zuru sun fi ƙarfin a ce cutar yau ce kawai. Ita da bakinta ta ce a kwana biyu ba ta jin daɗi, amma bai kula ba. A karo na farko a shekarun zamansu da ya kalle ta a kwanakin, amma kwata-kwata bai fahimci akwai wani abu na daban a tare da ita ba. Saboda ba duka hankalinsa ba ne a kanta, saboda ya raba hankalin nashi da Sa'adatu. Aisha, ya furta, sunanta, cikakke, abin da ta manta rabon da ta ji a bakin Jabir, abin da kuma ya sa ƙirjin ta buga haka kawai. Ciki gare ki, we are going to have a baby, ni da ki. Wannan karan sai ta nemi nauyin da kanta ya yi ta rasa. Girgiza masa take tun da ya fara magana. No, ta iya faɗi. Yes, da gaske ne, na ga bebin ɗazu, na ga bebin. Hawaye, hawaye wani na bin wani, kafin kuka ya ƙwace mata. Kuka na samun abin da ta riga da ta cire rai da shi. Kuka na jinjina wa ƙudura irin ta Ubangiji, mai zaɓar wanda ya so ba don ya fi kowa ba. Kuka na godiya, kuka na al'ajabi, kuka na abubuwa masu yawan gaske. Kukan da ya sa idanuwan Jabir suka fara yi masa zafi. Sai dai shi ya manta yadda hawaye suke. Yanzu da yake son tunawa kuma abin ya gagara. Ina nan tare da ki. Na yi miki wannan alƙawarin. Babu wani abu da zai sake ɗauke min hankali har in kasa wayarki. Cewar Jabir. Kai ta ɗaga masa kawai, kafin ya matsa sosai yana saka ɗaya hannunsa a cikin nata. Ta ɗora ɗayan nata a kai. Duk da hawayenta sun ƙi daina zuba. Sai da Jabir ya tabbatar da ta ɗan samu nutsuwa, tukunna ya fita ya kira likita. Ya ƙara duba ta, ya ce babu wata matsala a yanzu. Ta dai samu ta sa wani abu a cikinta. Shi ya taimaka mata ta shiga bayi, ta yi alaula, ta fito. Akwai hijab a kayan da Mus'ab ya zo musu da shi, da ya sallama garba da isha. Sai dai ruwan shayin ta kurɓa ita ma. Jabir da ya matsa mata ya sa ta ɗan sha fruit. A nan kan da duman suka zauna. Jabir ya jingina bayan shi da gadon, ita kuma tana tsakankanin ƙafafun shi. Nata bayan jingina a ƙirjinsa. Ya zagayo hannuwansa da tafukansa suke kwance a cikinta. Lokaci zuwa lokaci yake sauke ajiyar zuciya kamar shi ne ya yi kukan, ba ita ba. A jikin shi ta yi bacci, bai kuma mai da ita kan gadon ba. Sai ya gyara mata kwanciya da ya miƙar da ita, rabin cikinta kuma a kan shi. Wayarsa da ajiye ya ɗauka. Saƙonni ne da yawa suka shigo masa. Yawanci duk na 'yan gidansu ne da suke tambayar jikin Aisha.
Duka kuma suna faɗin da safe za su zo. Sai dai babu wanda ya nuna ya san wani abu da ya wuce cewa suna asibiti ba ta da lafiya. Ya kuma san ba su sani ɗin ba. Mus'ab ba zai taɓa faɗa ba. Ya bar musu wannan zaɓin ne idan suna son kowa ya sani a lokacin ko kuma aka san haka. Sai kuma guda ɗaya daga Sa'adatu. Babu abin da ya same ni, amma ina ta jin wani rashin nutsuwa tun fitarka. Fatan dai komai lafiya. Bai san me yasa ya kalli Aisha ba a wannan lokacin. Kallo na sosai. Kirjin shi ya ɗauki wani irin zafi da bai ma taɓa sanin akwai shi a duniya ba. Lokacin da ya fara danna wayar kuma, sai hawayen da ya ɗauka ya manta da su suka cika idanuwan shi. Har bai iya ganin abin da yake yi sosai, sai ya ajiye wayar yana mai da numfashi. Sai dai numfashin ne kawai ya koma, hawayen sun zubo, sirara, masu zafin gaske. Wai, taɓija, wannan shi ne fa dukan ruwa. Kwatsam ba zato ba tsammani? Cap. Ai ko dai daga Sa'adatan Hajabir na tausaya muku. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.